Muhimmiyar sanarwa ga waɗanda suka cike tallafin kuɗi na Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, kai sabon zuwa ne, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. To, kamar yadda aka saba, link ɗin da zai kawo ku wannan shafi yana ƙasan wannan bidiyo, wato description, wanda da kun danna link ɗin, insha Allah zai kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke gani, wanda anan ne za ku ga ƙarin bayani game da wannan sanarwar. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF, wato shiri ne da gwamnatin tarayya ta shirya shi domin tallafa matasa ta hanyar ba su wani kuɗaɗe bashi domin su je su kafa kansu ko su yi amfani da shi wajen samar da wani jari da dai sauransu. Wanda tuni dai mutane da dama waɗanda suka cike tun a mataki na farko suka fara cin moriyar wannan shiri. Wanda alhamdulillah mutane da dama sun amfana da wannan shiri. Sannan kuma haka zalika a yanzu wasu daga cikin waɗanda suka nema an turo musu saƙon amincewa har aka ba su damar buɗe account. Wanda wannan account da aka buɗe, an ba da damar buɗe account guda biyu ne a ɓangare biyu, wanda a wannan account da aka buɗe a shi ne ake tunanin ko aka tabbatar da za su turo da kuɗin. Sannan kuma idan ba ku manta ba, a kwanakin baya sun fitar da shortlist na mutane 10,000, wanda daga cikin mutane 10,000 nan aka zaɓi wasu aka turo musu da saƙon yin training, sannan kuma da saƙon buɗe account, wanda wasu daga cikin wanda suka buɗe account kuma suka yi training an turo musu da kuɗin nasu, wasu kuma ba a turo musu ba. To, sanarwar ita ce akan waɗanda ba a turo musu ba duk da sun yi training kuma sun buɗe account ɗin. Abin da suke nufi shine a nan waɗanda ba a turo musu ba to su ci gaba da haƙuri domin suna ɗan gyare-gyare ne, musamman bankin Lapo Microfinance, su sun ɗan samu wani matsala ne shi yasa ba sa turo. Saboda haka suke sanar da dukkanin wanda aka ba shi damar buɗe wannan account ɗin da ya ci gaba da haƙuri da jira, insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci za a ci gaba da tura kamar yadda suka tura wa mataki na farko. Da haka idan ka san ka buɗe account ɗin ko baka samu kuɗinka ba, to ka ci gaba da haƙuri, nan da ɗan wani lokaci ƙanƙani za ka iya ganin kuɗinka, duk da ma sun fara turawa amma kuma ba su fiye tura mutane da yawa lokaci guda ba, suna bin abin ne daki-daki, amma idan komai ya normal za ka ji saƙon kuɗinka insha Allah. Sannan kuma waɗanda suka ga sunayensu amma kuma ba su yi training ba, ba su buɗe account ba, to su ma su ci gaba da haƙuri, insha Allah su ma dai kamar yadda suka sanar za a zo kansu. Da haka shi wannan dai tallafi da kuke gani tallafi ne da aka jima ana yin sa, kuma abin da yake tafiya wani slow slow haka, abin kamar dai ba zai yi ba. To sai dai haƙuri gaskiya, ire-iren waɗannan abubuwa da suka shafi abubuwan gwamnati. Abu ne dai wanda idan har da rabonka to insha Allahu za ka samu. Da haka wanda dukkanin ya san ya cike irin wannan tallafi to kar ya gajiya ko kuma kar ya ce ya daina cikewa kasancewar bai samu wani daga cikin tallafin ba, to ya ci gaba da jira da kuma haƙuri. Kawai dai abin da zai hankalta da shi a nan shine idan har da rabonsa a kai to insha Allahu zai samu. Idan har da rabo zai samu. Da haka sannan kuma suna sake sanarwa waɗanda suka buɗe account ɗin kuma ba su yi linkin da BVN ba, to su ma ana shawartar su da su je branch mafi kusa da su na wannan bankin da aka ba su damar buɗewa domin su je su cike sauran bayanai ta inda account nasu zai zama ready, wanda wasu wannan ne ya hana a turo musu kuɗin, amma da sun yi haka insha Allahu za a turo musu. Saboda haka dai idan ka buɗe account ɗin ko baka ji kuɗin ka ba, to yana da kyau ka je branch na bankin da suka baka damar buɗewa mafi kusa da kai domin ka ji ƙarin bayani daga gare su. To wannan dai shine takaitacciyar sanarwar kamar yadda na faɗa muku, kuma kada ku manta link ɗin da yana ƙasan bidiyon nan, wato description, da kun shiga shine zai kawo ku nan yayin da ku karanta wasu abubuwan da suka danganci wannan da kuma wasu ma waɗanda suka fi wannan. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.